Salamu alaikum, barkanmu dai. Shin ko ka san yadda transaction yake validating akan blockchain? Especially blockchain waɗanda suke akan tsarin proof of work algorithm. Misalin blockchain ɗaya daga ciki shine blockchain ɗin Bitcoins. Idan sabon zuwa ne kai ga wannan tasha tamu, muna roƙon kai mana subscribing sakamakon ka dinga samun update akai-akai. Ok, so mu ƙaddara cewa nan kai ne kake ƙoƙarin kai transaction, misali ka tura Bitcoins ɗinka daga wata exchanger zuwa cikin wata exchanger. So a lokacin da kai tura wannan transaction, zai hau kan network, zai passing wanda network ɗin nan na akwai node, ma'ana kwamfutoci daban-daban kala-kala akan network ɗin nan. So wannan transaction zai je wani guri ma'ajiyar transaction ɗin, wato transaction pool. Zai shiga transaction pool ɗinmu, gashi nan. So idan ya je wannan guri, zai zamana yana waiting state, unconfirmed, wanda ba a yi confirming ɗin shi ba. So a nan za mu gane wane ne miner. Shi miner shine wanda yake ƙoƙarin ya validating ɗin wannan transaction ɗin, ya ɗora shi akan blockchain. So shine miner. Shi kuma wannan activity ɗin, yin wannan aikin, shi ake kira da mining. So mu ƙaddara nan muna da miner A, miner B da miner C. Ga transaction pool ɗinmu nan, kowa yana ƙoƙarin ya validating ɗin block. To a wannan lokacin miner za su ɗebo wannan transaction daga transaction pool based on wanda misali reward ɗinsu zai fi yawa za su ɗebo. So nan shine blockchain ɗinmu. Mu ƙaddara muna da block na ƙarshe wanda is 998. So wannan miner A, B, C kowa yana ƙoƙarin me ya ɗora block, ya ɗora sabon blockchain ɗin shi. Kowa ya zo da block ɗin shi yana ƙoƙarin ya ɗora. Wannan block shi ake kira da candidate block. Miner zai creating ɗin candidate block ɗinsa wanda ya fetching ɗin bayanai daga cikin transaction pool. Mu ƙaddara block ɗinmu da zai hau shine 99 999. So nan minoninmu ne. So wannan shine za a yi abin da ake kira da proof of work. Ma'ana a solving ɗin wasu mathematical algorithm wanda kowane blockchain akwai tsarin nashi. So nan ga miner ɗinmu sun zo, kowa da wannan block nashi a hannunsa, wato candidate block, kowa yana ƙoƙarin ya dasa. Muna da A, muna da miner B, muna da miner C. To a wannan ƙagin kowa yana ƙoƙarin ya validating ɗin block ɗin shi sakamakon ya samu reward na validating block. To akwai longest chain rule, akwai wani tsari wanda misali idan kana da high computing power kai miner, nan minoni ne ga su nan, kowa yana ta ƙoƙarin ya ɗora wannan block ɗin akan blockchain. So a lokacin da ya zama na kwamfutar ka tana da high processing power, so wasu fa miner ɗin block ɗinsu ya zo suke ƙoƙarin su validating kuma zai hau kan naka. So sai ya zamana an samu longest chain rule. So average ɗin lokacin da kake ta ƙoƙarin ka yi zai wannan block wanda 99C ɗin nan misali, wanda wasu block ɗin suka zo suka hau kansa, yana shi ne yafi processing power. So zai zamana yayi chaining akan blockchain ɗin nan, waɗancan block ɗin namu za su koma baya. Miner A kenan. Miner A zai koma baya. Shi ma kuma miner B zai koma cikin transaction pool. Za su ƙara ƙirƙirar abin da ake kira proof of work. Za su koma cikin su ƙara hangowa, yanzu mutum biyu kenan, za su kalli cikin transaction pool su ƙara ɗebowa. Don me a samu ayi confirming. So shi block yana me? Yana confirming ne blockchain, misali na Bitcoins, yana transaction ɗinsa yana verifying ne cikin minti 10, ƙasa da minti 10 shine average. To wannan shine a taƙaice. Gashi nan block ɗinmu yanzu yayi validating wannan block na 999C, gashi nan za a baka transaction fee ga kuma block fee. Shine za a baka Bitcoins kyauta, sannan kuma za a baka reward ɗinka na Bitcoins. To shi yanzu wannan mining ɗin akwai abun da ake kira halving, gashi nan yanzu block fees da ake samu, ana samun kuma transaction fee. To gashi nan yana raguwa, shi block fee yana raguwa, gashi nan halving har zuwa lokacin da zai zamana ba a samun komai, sai dai a sami iya transaction pool fee kai amin. Bari mu je mu ga live. Yauwa, so bari mu je mu ga live cewa har yanzu fa mining yana aiki. Sannan kuma mining ba hauka ba ne, ilimi ne a cikinsa tsantsa. Saboda mutane suna tunanin ko kamar daga kan Pi Network aka fara mining, ko Satoshi ko Remitano ko Bitcoin Legend ko dai sauran mining da muke yi. So mining gaskiya ne, sannan kuma mining an daɗe ana yin shi. Aƙalla daga lokacin da aka yi launching ɗin Bitcoins aka fara mining. To bari mu je mu ga live, shin akwai wasu blockchain Ko wasu coins wanda yanzu haka ake mining ɗinsu, currently ana mining ɗinsu, ko kuma yaya. So da farko dai bari mu je mu shiga cikin browser ɗinmu. Na shigo cikin Chrome ɗina. Ok. So ga ni a cikin Chrome ɗina. So na farko abin da zan rubuta, zan rubuta blockchain, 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 sai na sa .com. Yauwa, gashi nan blockchain.com, sai na taɓa. Ok. To gashi na shigo cikin blockchain.com. So in ka shigo cikin blockchain, ka shigo cikin blockchain.com, sai ka tafi can ƙasa. Ka tafi can ƙasa. To gashi mun zo nan wannan wajen product ɗin da me da resources. To abin da za ka yi, sai ka zo ka shiga wannan gurin da aka rubuta Explorer. Wannan gun da aka rubuta Explorer, sai ka taɓa shi. Yauwa. So nan mun shigo nan, idan ka shigo nan ga wajen blockchain.com. Na farko dai gashi ya nuna maka bitcoins daga farko kenan. Sai me na biyu, gashi nan Bitcoin Cash. Sai kuma na uku gashi Ethereum. To bari mu koma kan uwa uba ɗin, wato bitcoins. Yauwa, nan dai gashi nan yanzu kuɗin darajarsa ne gashi nan dala 15,790 da wani abu yanzu haka a kasuwa. So idan mun kula da waɗannan ƙananun bayanan, gashi nan na farko nan gurin za mu ga an saka me transaction. Bismillah. Gashi nan transaction. Gashi nan yanzu haka transaction ɗin da yake total or transaction per second, TPS ɗinmu kenan. Transaction per second da muke da shi. Ok, ga sannan kuma ga sent today, ma'ana transaction da aka yi na dalolin bitcoins, gashi nan. Gashi nan kuɗin dala miliyan nawa ne? Miliyan 200 ne kamar. Ga block ɗinmu mai last. Gashi nan minti ɗaya wannan block ɗin, gashi nan minti 1 da sakan 50 da wani abu. Ga hash rate na da yake a kai. Ga block size ɗinmu na something GB. So da farko dai bari mu je mu taɓa wannan wajen da aka yi arrow ɗin nan. Ga ta. Wannan arrow ɗin za ka zo ka shiga in kana son ka ga bayani cikakke. Ok, to gashi nan nan mun zo ga definition ɗin bitcoins ɗin nan da kuma dai aikinsa a taƙaice, ga chart nan. Sai mu tafi mai ƙasa. So idan mun zo nan ƙasa, gashi nan. Nan shine mai, nan shine ga block ɗinmu. Kowanne gashi nan da index number ɗinsa, hash 7642, ma'ana ana ta mining kenan, ana ta ƙirƙirar wasu block ɗin kenan. Ana ƙirƙirar wasu block ɗin kenan. To ga market capitalization nan da yake dala biliyan 3 ne nan, dala biliyan 300 ne nan, da miliyan ɗari da miliyan 645 da 642,501 shine yanzu haka market cap na bitcoins. Ga trading volume nan in 24 hours, hawan da yayi da saukar da yayi. Gashi nan dai, wannan duk bayanai ne, in kana so za ka iya karantawa. Ga circulating supply yanzu haka wanda aka riga da aka yi mining. In kun kula, ga wannan bar ɗin tamu, ma'ana an kusa a gama mining ɗinsa kenan. Sai consensus algorithm ɗin da yake aiki da shi shine gashi nan proof of work. Maximum supply, ma'ana adadin yawansa, gashi nan yana aiki da yana da 21 million. Sai kuma algorithm ɗin da aka ɗora shi, gashi nan SHA-256, ma'ana secure hashing algorithm. Sai genesis block ɗin, ma'ana farkon block wanda aka saka na farko a blockchain ɗin bitcoins, gashi nan 2009 ne, 1 ga watan uku ko 3 ne ga watan ɗaya, Allahu a'lamu. To gashi nan wannan bayani ne in mutum yana so ya karanta step by step, za ka shiga ka karanta duk akan bitcoins ɗin. To bari mu je mu zaɓi block guda ɗaya don mu ga me shin mining ɗin da gaske yana aiki. Gashi nan, nan block ne, in kai scrolling za ka yi ta ganin su, ga su nan. Ana ta mining kenan, wanda ga time nan ya nuna mana. Bari mu shiga wannan block ɗin, wannan 764260 ɗin. Bari mu gani. Ok, nan block ɗinmu ne, ga index number ɗin shi nan. Ok, so aka ce total of 404 BTC were sent in the block. Shi wannan block ɗin, bitcoins ɗin da aka tura aka yi transaction a cikin block ɗin, gashi nan guda 404.30 da wani abu, wanda darajar su ce kimanin Dala miliyan 6 kenan da wani abu aka tura shi aka yi. Shi ne bitcoins ɗin da aka yi transaction a cikin shi wannan block ɗin kenan. With average transaction bin waye waye. Okay, so sai aka ce bayan me unknown earn a total reward. So bayan an yi me validating ɗin shi wannan block ɗin, sai aka ba da me block reward, wanda yanzu haka halving daga 50 da yake yanzu haka ana samun 6.25 BTC ne idan kai validating ɗin block. Idan miner ɗinka ta yi validating ɗin block, ga abin da za a baka. Sai kuma me to the reward consisted of the base reward of two waye waye, gashi nan, with an additional. Sannan kuma gashi nan za a yi maka ƙari da mai 0.026 BTC reward paid as fees. Shi kuma wannan shine transaction fee, gashi nan an baka. To mu je can ƙasa sai mu ga cikakkun bayanai akan block ɗin. Yauwa, ga hashing ɗinsa nan, shi wannan block, capacity ɗinsa, ga value ɗinsa, darajar kuɗin da yake ɗauke da shi, gashi nan. Ga input output kowanne idan ka zo, idan ka ɗan taɓa kansa haka, ina tunanin yana ɗan watso definition ne. Ok, so ga nonce number ɗinmu nan, kun ganta nan, 158 wani abu. Sannan ga shi ne minted. Ina neman date ne don muga date ɗin da aka yi wannan ɗin shi. Ga miner ɗin, ba a san sunan miner ɗin ba saboda kowa akwai sunan da yake sa mata. Ga size ɗinmu nan. Ina na ga date, date, date. Wait. Kaga na rasa ganin wannan block ID ɗinmu ne. To bari in shiga cikin wani block ɗin mu ga. Ok, gashi. So nake in ga time ɗin da aka yi mining ɗin shi don mu gane mana ya zama mana hira. Yauwa, ga sunan wannan miner ɗin shi ya ɗora sunanta BTC. Ita ce sunan miner ɗinmu. Confirmation, nonce number. Ga na rasa, yauwa. Awo, ashe can yana sama, gashi nan. Ga inda ake ganin time ɗin da aka yi mining ɗin. Yauwa, gashi nan, mining on November 22. November 22, yaushe ne November 22? Aka ma yau ne ma. Gashi nan aka yi mining ɗinsa da ƙarfe 1:43 da sakan 9. So hakan ya tabbatar da cewa ana mining ɗin me? Ana mining har yau har gobe ana mining. Yauwa, ba wai mining ne ba a yi ba. Therefore mining gaskiya ne. Kai ba za ka tabbatar da haka ba har sai in ka je ka binkita. Yauwa, don haka a daina challenging ɗin mining ko kuma masu yin mining. Mining wani abu ne wanda yake da manufa. Ba wai daga kan Pi Network aka fara mining ba. A'a, binciken ka ne dai bai kai ba. Ina matuƙar godiya. Ina roƙon kuma kai subscribing a wannan channel. Don duk wani abu da yake tafiya akan abin da ya shafi blockchain da sirrin blockchain ɗin, da yanda blockchain yake aiki, da yanda mining yake aiki, da muhimman abubuwa da suka shafi duniyar cryptocurrency gabaki ɗaya. Duk wani abu da yake zuwa yake dawowa, in sha Allahu wannan channel tamu Easy TV channel, Easy Hint TV, in sha Allahu za ta dinga kawo latest and update about cryptocurrency, blockchain technology, computer programming and many, many things. So therefore, please subscribe to this channel for more update. Thank you very much.